الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan majalisi na wannan anguwa, anguwan Rogo a cikin birnin Sokoto, domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya muna arziki na dacewa da kyakkyawar fahimta da bayani tare da ikhlasi da hisnul khatima a ƙarshen rayuwarmu. Allah shi karɓa muna ayyukan muna alkhairi, ya saka mu duk masu gudunmawa cikin wannan ayyuka da alkhairi. Muna cikin Suratul Dukhan, mun kwana aya ta 11 ko za mu tashi ta 12. Fa asri bi ibadi laylan.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu hikayar abin da ya gudana tsakanin annabinsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da makiyan Allah wanda aka aike shi wurin shi Fir'aun, da yadda ya ja hankalinsu da hujjoji da mu'ujizoji, amma duk da haka ba su miƙa wuya suka yi imani ba, sai suka ɗauki mataki na ƙetare iyaka, hatta kai dai ya yi musu baƙar addu'a. Haka muka kwana ko? Ya ce Allah ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, Allah kuma ya karɓa. Ƙala qad ujibat da'watukuma.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Ƙala, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, qad ujibat da'watukuma, addu'an nan taku an karɓa, wadda ya ce fada'a rabbahu anna ha'ula'i qaumun mujrimun. Allah, wa'annan mutane ba su da alaman shirya, sun ƙetare iyaka, ka ba su dukiya, ka yi musu kaza, Allah ka halakar da su, ka toshe zukatansu har su mutu ba su yi imani ba. Abu ya kai ƙarshe. Sai Allah ya ce an karɓa wannan addu'a taku kai Annabi Musa, da yake su biyu ne suke isar da wannan saƙo, shi da Annabi Harun. Fastaqima, abinda ake buƙata kai da shi ku miƙe, ku tsaya daidai, ku ci gaba da tsayawa daidai. Wannan darasi ne gare mu dukkan masu da'awa, masu wa'azi, masu nasiha, masu ƙoƙarin kira ga sunna. Fastaqima, fastaqimu, kowa ya yi ƙoƙari mu tsayu da mu da iyalanmu akan sunna. Duk gwagwarmayar da ake, mu ce eh a ce a'a, a ce a'a mu ce eh inda ya dace. To mu yi ƙoƙari komai ya zama na da hujja, kada mu karkace, kada mu yadda a himu gaskiya. In kuka tsaya daidai to taimakon Allah na nan tare da ku. Allah ya taimake mu. Wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun.
Allah ya ce ma annabi Musa da Harun, kakku bi hanyar waɗanda ba su sani ba. Kai da Allah ya sa ka gane gaskiya daidai, kana ƙoƙarin faɗi ana ta yaƙi da kai, to kakka yadda ka kauce. In ka kauce za a samu sa'anka duniya da lahira. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce ma annabi Musa wahayi, ya ce fa asri bi ibadi, ka tafi da bayina lailan da daddare, innakum muttaba'un, lalle ku za a biyo ku. A wannan sura sai hito da lailan, wanda shi wannan wato umarni da ya bashi a wani wuri bai ma kawo dare ba, domin sayar tahiya ce ta dare. A cikin suratu Daha sai ya ce wa laqad auhayna ila Musa.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Kaga wannan sai ta zama ƙarin bayani. Allah ya ce hakika mun yi wahayi zuwa ga annabi Musa an asri bi ibadi, cewa ka yi tahiya da bayina ka fita da su. Wannan tahiya ce ta dare, kaga can bai ce lailan ba. Fadrib lahum dariqan fil bahri yabasa, ka buɗa musu hanya a cikin kogi ta hanyar buga sanda. Za ka samu hanya ta bushe, ruwa sun yayyanke har ƙasa, ƙasa ta ƙafe yadda za a taka da daɗi. Ruwan sun koma ka ɗauril azim, kullu firƙin ka ɗauril azim, kowane ɓangare na ruwan ya zama busasshe shi ma kamar wani dutse ne wanda yake mai girma, kowanne kamar tulatulan duwatsu. To shi kenan ga hanya nan tsakiya tsakiya inda za ku bi ku wuce. Saboda haka Allah sai umarce shi su yi tahiyan dare. To haka nan suka fita cikin dare da shirya wasu hikimomi, har da aron kayan mutane makota suka yi, kamar za su je wurin biki ne, saboda kada a fahimci gudu za su yi. Wanda ke nuna muna mutum ko yana da gaskiya wajen gwagwarmaya sai ya hada da mi da hikimomi, sai ya hada da dubaru, dubarun da ba su saba ma shari'a ba, don dai a kai ga gaci, a tsallake da da'awa ta tafi daidai. Saboda haka sai Allah ya ce innakum muttaba'un, lalle ku za a biyo ku. Allah ya ce ku fita kuma za a biyo ku. Na'am.
اترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Allah ya ce mishi waturkil bahra, ya kai Musa in ka tsallake ka bar kogin, ka bar gulbin nan rahawa busasshen yadda yake, ka bar shi yadda yake busasshen shi, kada ka bugi gulbin yadda zai koma ya haɗe, domin lokacin da ya cin mashi ya cin mashi a haɗe ya cin mashi. Allah ya ce ya buge shi da sanda. Wadrib lahum dariqan fil bahri yabasa, ya buga musu kogin sai hanya ta fito cikin ruwan. To da ya buga ya buɗe, to in ya fita inda zai sake bugun shi zai haɗe ne. Sai Allah ya ce kakka buga, waturikil bahra rahawan, ka bar wannan kogin a busasshen yadda yake, kakka taɓa shi, ba shi haka nan. Saboda mi? Innahum jundun mughraqun, lalle su fir'auna runduna ce wadda za a nutsar da su, kamar yadda ya ce a can ɗaha fa'atba'ahum fir'aunu wa junuduhu.
فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Da annabi Musa ya fita, fir'auna sai ya bi shi da rundunarsa, suka fada a cikin ruwa. Ga annabi Musa nan ya shiga da shi da mutanensa gaba ɗaya sun fita ko taɓo babu, sun tsallake lafiya lau. To shi fir'auna tun da ya ga hanya kuma dama manufar shi su kama, sai su ma bari shiga su tsallake su kama. Saboda haka suka shiga, kamar ga yanan tsakiya, ga wasu nan gaba da shi, ga wasu baya da shi. Yana alfahari, yana ganin cewa wayancan ba kowa ba ne, za a yi maganin su cikin lokaci guda. Wayanda ke can gaba ba su fara hita ba, shi da ke tsakiya ya kawo tsakiya, wayanda ke rakiye shi baya sun gama shigowa. Sai Allah ya ce mi? Innahum jundun mughraqun. Sai Allah ya ce kogi ya tashi kawai ya ci gaba da aikin shi. Sai ruwa suka dawo yadda suke, ruwa suka markaɗe su, Suka nutsar da su, suka halakar da su. Shine Allah ce faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Sai wani irin abu na bala'i na teku ya lulluɓe su, wanda yake ya halakar da su, suka koma sai tarihi. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Fir'aunu kuma ya batar da mutanensa, bai shiryar da su ba. Saboda haka fir'aun bai kai labari ba. Wanda suka bi shi, wanda muka karanto can baya, fastakhaffa qaumahu fa ata'uh, ya ɗauki hankalinsu ya wawaitar da su suka bi shi. Aiko ba su ji daɗin wannan biyayya ba. Don haka duk wanda ya bi wani akan ɓata, to ƙarshensa kenan. Ƙarshe ba za ta yi kyau ba da shi da wanda yake bi. Allah ya kare mu. Na'am. Kam taraku.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Kazalika.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Allah ya ce kam taraku, da yawa sun bari, min jannatin, na gonaki, lambuna, wuraren shaƙatawa, wa uyun, da mare-mare, don wani wurin jin daɗi, don wani wurin ni'ima da suka tanada a cikin garinsu da bakin gari da fadama da ko'ina. Allah ya ce duk sai suka bashi. Dama sun fito da nufin su gama da bayan Allah su koma. To abin da suka baro fa shikenan, ba a koma gare shi ba. Allahu akbar. Wa zuru'in, da shuke-shuke, wa maqamin, da wuraren zama wanda yake karim, wato na alfarma mai girma wanda ake iya dubawa. Ina babban gidan Fir'auna, ina falon shi, ina ɗakin shi na jin daɗi, ina wuraren da aka tara dukiya, ina abubuwan da yake alfahari da su, duka gaba ɗaya suka fita suka ba su. Allah ya ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin, da kuma ni'ima, abun jin daɗi, kayan daɗi da aka aje na ci da sha da kallo da wani abun kwalliya gaba ɗaya. Kanu fiha fakihin, wanda suka kasance a cikinsu suna marmari, suna morewa, suna holewa, gaba ɗaya sun fita sun ba su. Sai Allah ya da su. Kadhalika wa awrasnaha qauman akharin. Kamar yadda suka bar su haka nan, sai muka bayar da su gado ga wasu mutane na daban. Sai Allah ya mai da abin gado ga wasu mutane na daban. Su waye wayannan mutane? Su ne wayanda aka wuto can baya. Wa awrasna alqauma allazina kanu
أورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa awrasnal qaumal ladhina kanu yastad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha. Sai muka ba da gadon ƙasar ta Fir'auna, tunda ya tattara sojojinsa da masu jin kansu duk sun fita sun bar gari da gonaki da komai da komai. Sai Allah ya mai da shi gado ga wayannan mutanen da da ake bautar da su, yustad'afun, ana raunana su, ana mai da su masu rauni. Mashariqal ardi wa magharibaha, gabascin ƙasar da yammacinta, wato ko ina gaba ɗaya Misira da kewaye ta koma gado ga waɗanda da ba kowa ba, yanzu sun koma komai, su ne kowa yanzu. Wannan al'anhar wanda yake ganin tajari min tahtihi, yanzu ya koma shi huwa allazi yajri min tahtiha, shine ke gudu yana mulmula a cikin wannan kogin da yake alfahari da shi. Yanzu duk abin da ke sama da gari ya koma na wayannan mutanen da aka ɗauka ba kowa ba. Watammat kalimatu rabbikal husna, sai kalmar Allah mahalicinka mafi kyau ta tabbata ta cika. Ni'imar Allah da ya yi banu Isra'ila alƙawali sai ta tabbata gare su. Ala bani Isra'ila, ta zama ga banu Isra'ila. Kaga banu Isra'ila ga sunansu ne ya fito, su ne qauman akharina da aka dunkule a nan. Kamar yadda ya faɗa a suratu Daha, Wa kazalika wa awrathnaha bani Isra'il. Saboda haka su ne qaumun akharin. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila, sai ce bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Saboda haka duk yadda mutum yake da gaskiya kuma sai ya yi haƙuri. Ba yiwa don ka ce don kana da gaskiya Allah ya ƙyale ka haka na rana guda ka ci nasara. A'a, za ka yi gamu da jarabobi kala-kala. Mun ga da yadda annabawan suke. Shi annabi Musa wace wahala ce bai gani ba? Mutanensa wace irin wahala ce ba su gani ba? Sai ran da Allah ya kawo ƙarshen abin cikin lokaci ɗaya, gashi an halaka maƙiyin da duk abin da yake takama da shi, garin ya koma gaba ɗaya an ba su. Su kuma yanzu za su shiga tasu jarabawa kenan. Yanzu kuma za su shiga tasu jarabawa, domin akwai jarabawan wahala, akwai jarabawan ni'ima. In kana cikin wahala da rashin yanci a cikin da'awa ko a cikin wani abu na rayuwa, to radda duk Allah ya yayi maka ya kawo maka kishiyar wannan abin, to kuma ka shiga wata jarabawa kenan. Daɗa ya rage yanzu ka mai da hankali ka ci jarabawa. Haka Allah ya ce masu banu Isra'ila, za mu ban muku ƙasa linan zura kaifa ta'amalun, dan mu ga me za ku yi. To ai ko an gani ya banu Isra'ila yanzu tuntuni ma ya aka yi, sun ci gaba da tsayawa akan hanyar yadda Allah yake ya ce ma annabi Musa da annabi Haruna, fastaqima wala tattabi'anni sabila allazina la ya'lamun. Da aiko banu Isra'ilan ba su mai da biki ba, ba su yi godiya ga wannan ni'ima da Allah ya ba su ba. Allah shi kare mu daga wannan lalacewa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Muka darkaki abin da fir'auna yake kuri da shi, da shi da mutanensa, da abin da suke ɗaukaka da shi na mulki, da Allah ya gama da shi. Saboda haka faɗa da Allah ba daɗi. Sai Allah ya ce fa ma bakat.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Da suka halaka din, fama bakat alaihimus sama'u wal ard, sama ba ta yi kuka a kansu ba, ƙasa ba ta yi musu kuka ba. Wato wata al'ada ce ta magana Larabawa suke yi, idan mutum ya mutu mai girma wanda ake ji da shi, ana ganin mutuwar shi hasara ce, sai a ce bakat alaihi sama'u ko bakat alaihi al'ard ko bakat alaihi kaza wa kaza. Sai a ce ai dabbobi ma sai mai kuka, dan ɗaya a nuna haɗarin rasa shi da aka yi. Ce kai wani an yi rashi. Ai ka san ko yanzu ana yi ko idan wani babban mutum ya mutu wanda yake da amfani ga mutane a wajen ilimi ko a wajen mulki ko a wajen taimako dukiya, yana sai a ce kai a yabin rashi. O'o, to kukan kenan. O'o waɗannan da ake faɗi mutane daban-daban ke yi, duk mai amfana da shi zai yi wannan abin ko ba zai yi ba? To kaga kukan kenan da sama da ƙasa suke yi. Wani malami ya ce almala'ikatu wal mu'minun, almala'ikatu fis sama wal mu'minuna fil ard. Fama bakat alaihimus sama'u, sama ba ta yi musu kuka ba. Ya ce ana nihin mala'iku da ke sama ba su yi baƙin ciki da mutuwarsu ba. Kenan sun yi mai kenan? Sun yi farin ciki da mutuwar Fir'auna da mabiyan shi. Wal ard, da ƙasa, ya ce abin da ake nihi muminai da ke ƙasa ba su yi kuka ba, ba su yi baƙin ciki ba. Kaga kowanne dai mai shiga ne insha Allah. In aka kalli duniya ba ta yi hasarar mutuwarsu ba, shine ba ta yi kuka ba. Sama ba ta yi hasara ba, ƙasa ba ta yi hasara ba, shine ba su yi musu kuka ba. A yan koma ai wayanda ke rayuwa a sama, mala'iku da masu duk mumine ne. Wa suke goyon baya? Mumine suke goyon baya. Dama suna tare da annabi Musa da mabiyan shi. To yanzu tun da maƙiyin shi ya mutu za su yi kuka? Sai dai farin ciki. Sai mumine da ke ƙasa da wa suke goyon baya? Annabi Musa da mutanensa. Su ma yanzu ba za su yi masu kuka ba kenan, su ma za su yi farin ciki. Fama bakat alaihimus sama'u wal ard wa ma kanu munzarin. Allah ya ce kuma ba su kasance wato abin mi ba, ba su kasance abin saurara mu ba. Allah bai saurara musu ba. Nan take Allah ya gama da su. Allah kare mu daga fushinsa. Na'am.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Na'am, wane ne?
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad najjayna banu Isra'ila min al'azabil muhin. Hakika mun tseratar da banu Isra'ila daga wata irin azaban nan, daga irin wanda mummunan azaban nan mai walakantarwa. Wayannan banu Isra'ila da aka ba su gadon Misira da dukiyar Fir'auna da mutanensa, Allah ya ce ya tserar da su. Haka ne ko ba haka ba? Ya tserar da su min al'azabil muhin, daga azabar nan mai walakantarwa. Wace ce azabar? Azabar da Fir'auna yake musu. Yastahayi yazabbihu abna'ahum wa yastahayi
أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Na'am, inna fir'auna ala fil ardi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Subhanallah, wannan shine matsayin Fir'aun. Fir'auna ya yi girman kai a cikin ƙasa, sannan ya mai da mutanen duniya a ƙasar shi kashi biyu. Wasu ya mai da su banza, wasu kuma ya ɗaga darajarsu. Wayanda ya ɗaga su ne ƙabilar shi, wayanda ya walakanta su ne banu Isra'ila. Yana kuma yanka mazansu ya ban matansu da rai. Innahu kana minal mufsidin. Lalle Fir'auna ya kasance cikin mabarnata. To shine azabar da ya tsirar da banu Isra'ila. Walaqad najjayna bani Isra'ila min al'azabil muhin. Allah ya ce haƙiƙa mun tsiratar da banu Isra'ila, su wayannan jikokin Annabi Yaqub, daga azabar nan wadda take mai girma mai walakantarwa. Sai ya kawo badalinta, ya ce min fir'aun, daga Fir'auna shine al'azab din. Subhanallah, saboda bala'in Fir'auna Allah ya kira shi ma nan kai tsaye mi azaba. Walaqad najjayna bani Isra'ila min al'azabil muhin. Menene al'azabul muhin? Kamar kai tambaya sai ce min fir'aun. Wanda Allah ya raba da Fir'auna kenan ya raba shi da azaba. Wanda Allah ya hada da Fir'auna ya hada shi da mi? Da azaba. Lalle Fir'auna yayi barna. Innahu kana minal mufsidin. Allah kare mu daga sharrinsa. Don haka Fir'auna yayi mugun suna har Allah ya jinjina ma matsalar shi. Allah ya sauwaka. Na'am.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Wa atainahum.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allah ya ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin. Haƙiƙa mun zaɓi bani Isra'ila akan ilimi, ala alamin, akan talikai. Ma'ana Allah ya fifita su da ilimi, ya fifita su da ƙwarewa da fasaha akan talikai. Wasu malamai suka ce talikan zamaninsa ake nufi, ba duka duniya ba. In kuma aka ce duniyan, wasu ma suna da wannan fahimta. A duniya ilimi dai Allah ya ba su. Ko yanzu suwa yake gaba a cikin harkar ilimi dai na duniya? Ai su ɗin ne ko? Su ne masu ƙarfi na faɗa aji, masu ƙarfi na ƙere-ƙere, masu ƙarfi na fitowa da abubuwa na morewa na rayuwa. Saboda haka Allah ya zaɓe su akan ilimi. Wannan ilimin dama shine gishirin rayuwa, ilimin shine rayuwa. Duk wanda ya fi ilimi, duk mutanen da suka fi ilimi, sai sun fi daraja, sun fi ɗaukaka a rayuwar duniya. Saboda haka in cikin addini ne, ilimi shine ɗaukaka. In cikin duniya ne, ilimin shine ɗaukaka. Saboda haka kada mu yadda mu al'ummar musulmi wasu kishiyoyinmu na cikin gida da na waje su wuce mu da mi? Da ilimi. Idan muka kama ilimi, yaran mu suka kama karatu, mu bar su su yi tayi, su yi tayi har sai sun kai koli. Yanzu haka muka kalli kanmu tsakanin arewa da kudu, menene aka wuce mu da shi a zamanance? In dai a zamanance ne, ilimin ne. Domin su in suka kama karatu haka suke sai ta tallaba ma juna har sai an kai koli. In aka je wurin su, sun himu yawan professors, sun himu yawan doctor, sun fi mu yawan masu masters, sun fi mu yawan masu Fannoni daban-daban. Idan ka dawo cikin arewa, in ka tashi daga nan yankin arewa zuwa iyakan ƙasar tamu, zuwa nan in ka je zuwa abin da ya shiga zuwa kudu ɗin, ina misali a ce kamar nan da Niger. A cikin Niger ma ni da nake zaune, idan ka je yankin ɓangaren Nufawa, sai yi sauran ɓangaren da suka yi nan baya-baya kutsawa cikin ilimi. Nan za su zo cikin jami'o'inmu, duk wanda ya jami'a ya sani, za ka ga yadda suke shiga makaranta, suke tururuwa zuwa makarantunmu. Muke da jami'o'in, amma in ba a yi hankali ba sai su himu mi, sai su himu zuwa da morewa da kwasa karatu. Mu da mutum ya samu yar takarda dan qualification, wani daga sakandare yake kwantawa, ko ba haka ba? Wani da ya ga ya SC a shikenan gane yake ai shi ya gama. Amma abokin karatunka na wayancan kabilu sai haga ya zarce, kana can baka je ko ina ba sai haga ya gama dokta, kana nan zaune. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka mu dage mu bar yaran mu su yi ta karatu, su yi ta karatu. Su kuma yaran namu su dage, in sun kama su daina saurin gwabcewa. Wani kawai zanzana sheje ya aure, gaugawa sheje ya aure, da ya aure aka saka mai kura shikenan, karatu ya yi mi, karatu ya rushe. Allah ya sauka. Saboda haka ilimi na da matuƙar muhimmanci. Sai gashi Allah yana yabon su duk da lalacewarsu. Allah ya ce ya zaɓe su akan ilimi, akan talikai. To sai Allah ya ce mi? Wa atainahum min al-ayat. Kuma Allah ya ce mun ba su wani abu daga cikin ayoyi, mu'jizoji wanda aka ba annabawansu da manzanninsu. Mu duba mu'jizar kakansu annabi Ibrahim, mu duba mu'jizar da Allah ya ba kakansu annabi Ismail, annabi Ishaq, annabi Yaqub, annabi Yusuf, su annabi Dawud, annabi Suleiman, duka cikinsu ne, duk cikin banu Isra'ila ne. Allah ya ɗaukaka su ko bai ɗaukaka su ba? Mafi yawan annabawa, kamar yadda Allah ya ce ma annabi Ibrahima, waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitab. Haka muka sanya annabta da yawa da yawan littafan sama duk cikin zuri'ar annabi Ibrahim ne, duk su ne banu Isra'ila din. Saboda haka wannan duka ɗaukaka ce da Allah ya ba su. Yanzu na an tattara an gaya mana irin ni'ima da falala da ɗaukaka da Allah ya ba mutanen annabi Musa. Na farko, ya tsere da su daga maƙiyansu Fir'auna, suna kallo aka halaka shi. Na biyu, Allah ya zuba musu baiwa ta ilimi. Na uku, Allah ya zuba yawan annabawa cikinsu. Na huɗu, Allah ya zuba yawan littafai a cikinsu. Ga mu'jizoji, tunda aka samu annabawa da yawa, mu'jiza za ta yi yawa. Wa atainahum min al-ayati, muka ba su wani abu daga cikin ayoyin Allah, ma fihi bala'un mubin, wanda a cikin wannan akwai wata irin daraja da girma da ɗaukaka mai yawa. Wannan bala'un ba bala'i ne na malam Bahaushe ba. Shi Bahaushe da an ce bala'i menene? Musiba ce. A'a, ma fihi bala'un mubin, wanda yake a cikin shi akwai girma da ɗaukaka mai yawa bayananne. Domin menene aka ba su? Ikhtarnahum ala ilmin wa atainahum min al-ayat. Sai ka zo ka fassara shi da bala'i kuma musiba. A cikin wannan akwai musiba? Da ya daga su da ilimi akwai musiba? Da ya daga su da ayoyi, mu'jizoji da yawan annabawa da littattafai akwai musiba? Bala'un haza hadarun. To shi ma hadarun da aka zo da Hausa shi ma abin da zai koma daban ne. Amma ana cewa haza amrun khadir, ma'ana haza amrun kabir, ma'ana Allah ya ba su wayannan abubuwa wanda a cikin shi akwai babbar baiwa mai yawa a ciki. Haka Allah ya masu. Sai Allah ya ce,
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
na'am. Sai Allah ya dawo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin duk labarin nan da ake bayewa na annabi Musa da Fir'aun, ana so ne a tabbatar da zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da abin da yake gamawa da shi ga mutanensa. Sai Allah ya ce inna ha'ula'i, lalle wa'annan mutane ga sunan kamar ka gansu a gabanka, ana nufin mutanen annabi sallallahu alaihi wasallam, la yaquluna, suna cewa in hiya illa mautatuna al'ula, Ai mutuwa ba wata mutuwa za mu yi ba illa wannan da muka yi ta farko. Wato mutuwar da suka yi daga duniya ita ce kawai za su yi. Wa ma nahnu bi munsharin, mu ba za a tashe mu ba. Wannan musu suke yi ga tashin kiyama. Allah sai ya siffanta wannan mutuwa, ya ba da labari suna cewa mutuwar farko, alhali ai ba wata mutuwa za su yi ba ta biyu. Ko akwai wata mutuwa ta biyu kuma? A'a, a al'adar Larabci akan ce ma abu na farko ko da bai da na biyu. Sau irin shi ne wannan. Saboda haka suna cewa ai wagga mutuwa da za mu ita kenan, da gare ta ba a tashi, wato ba maganar tashin kiyama. Fa'atu bi aba'ina.
بآبائنا إن كنتم صادقين.
Har suna ce ma annabawa ko annabi da mabiyansa, fa'atu bi aba'ina, in gaskiya ne ana tashi to ku taso da iyayenmu mu gansu. Wato mutum ya ce yana so ya ga kakan shi wane da ya mutu, ya ji labarin akwai kakan shi wane, a taso da shi, shi ma wani a taso mai da nashi. Kakanninmu da iyaye da suka riga mu a taso da su mu mu gansu, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya akan cewa za a yi tashin kiyama. Wato suna ganin sun yi tambaya ya ƙure, to za su zo su gane su ne aka ƙure. Na'am.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Ahum khair, shin su ne suka fi matsayi, su Ƙuraishawa, su kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, am qaumu Tubba, ko mutanen wani sarki da ake ce ma Tubba, ahlu Saba, ahlu Himyar? Game da Hafiz ibn Kasir da wasu malamai suka tabbatar, wato mutanen Saba mutane ne da Allah ya ba su ɗaukaka a duniya, ya ƙarfafa daular su ta yi ƙarfi, amma da suka sassaɓa, suka saba ma saƙon Allah da wahayinsa, Allah haka ya tarwatsa su, suka rabu cikin duniya, suka tarwatse. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu Ƙuraishawa da suke faɗa da annabinsu su ma, shin su ne suka fi ƙarfin mulki ko mutanen Tubba? Shi ake ce ma a Tubba'ul Yaman, wanda ya faɗaɗa mulkin shi, ya faɗaɗa mulkin shi a duniya sai da ya kawo har cikin Makka, mai da malaman tarihi suka nuna, har sai da ya kawo Makka, ya yaƙi ko'ina ya ci nasara, ya yaƙi ko'ina ya ci nasara. Da ya shigo Makka ya so ya yaƙi Ka'aba ya rusa ta, amma sai ya dace akwai wasu Yahudawa da suka bi shi suna ba shi shawara, suka ce mishi wannan wuri kada ka taɓa shi. Haka nan da ya shigo Madina ya so ya yaƙe su, sai suka ce masa kada ka yaƙi wannan garin, ko ka yaƙe shi ba za ka ci nasara ba. Ya ma fara yaƙi da su ɗin, sai su zo su yaƙi da shi da rana, da maraice kuma su tara mai gara su kai mashi. Sai ya ji kunya su ma sai ya bar yaƙi da su. Da kuma su wayannan malaman sai suka ce ka daina yaƙi da su, baka iya cin su, domin wannan wuri Allah ya tanade shi, wuri ne da Allah zai turo wani manzo na ƙarshe nan zai hijira ya zo, don haka ba za ka iya mallaka wurin ba. To haka nan da ya zo Makka suka ce kakka rushe wannan ɗaki, wannan annabin da muka ce ma zai zo ya zauna Madina, wurin da zai taso kenan, wurin na da matsayi a wurin Allah mai girma, wanda da ya ce zai faɗa da shi to yana faɗa da Allah ne, ba za ka iya ba. Sai kuma ya karɓi wannan shawara, sai dakatar da wannan abun, har ma ya yi wasu abubuwa na girmamawa ga ɗakin. To shi ne Allah yake ba su misali da shi, su mutanen Makka ɗin. Shin wai su ne suka fi ƙarfin tara abin duniya da faɗaɗa daula, ko mutanen Tubba, shi wannan sarki? Wato duk sarkin da yake a Saba ɗin, a Himyar, shi ake ce ma Tubba, kamar yadda yake sarkin Misra ake ce mishi mi? Fir'aun. Na Kisra a can Rum a ce mishi mi? Shi ma a ce mishi, na Faris kai a ce mishi mi? A ce mai Kisra. To haka nan na Rum a ce mishi mi? Kaisar. To irin wannan title, suna da suke da shi na sarauta, to su can Saba'a wanda ya zama sarkinsu shi ake ce ma Tubba, jami'in su Tababi'a. To shi ne ake ba da misali da shi. Shin su suka fi ƙarfin faɗa a ji da mulki a duniya, ko mutanen Tubba? Mai Allah ke sai ya sanar da su? Ya ce a halakanahum. Shi ma Tubba da mutanen shi da suka rabu da Allah, Allah ya ce mun halakar da su. Yanzu ina labarin su? Ina suke? Suna nan a duniya? Ba sa nan. Me ya gama da su? Yau da gobe da horon Allah da kamun shi Yau babu labarinsu. To haka nan duk wanda yake ji da kansa har yau har gobe ya ce zai faɗa da gaskiya da matsayin da Allah ya bashi da mulki da ilimi da ko menene, to ya sani cewa an yi waɗanda suka fi shi kuma Allah ya ga bayansu. A halakanahum, Allah ya ce innahum kanu mujrimin, lalle su sun kasance masu laifi ne na kafirci, shi yasa Allah ya gama da su. Na'am.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su ba dan wasa ba. Dan me Allah ya halicce su? Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Allah ya ce bai halicci sama da ƙasa da mu da ke tsakanin su ba sai dan gaskiya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Dan abota ma Allah kawai ya halicci sama da ƙasa, ba dan a yi barna ba. Don haka duk wanda ke barna, duk wanda ke aikata zunubi a gidansa ko a garinsu ko a unguwarsu ko ina mutum yake ya samu kanshi, ya sani cewa wannan barnan, wannan zunubin, zina ce, shan giya ne, fashi da makami ne, kidnapping ne, sauran ayyukan zunubi ne, to mutum ba ya sani ba don wannan Allah ya yi shi ba, ba don wannan Allah ya halici ƙasa ba. Allah ya ce ma khalaqnahuma illa bil haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Wani gani yake kawai yana da yanci a rayuwa, yayi abin da ya ga dama. Wata haka take gani tana da yanci a rayuwa, ta yi abin da ta ga dama. Wannan ko da mutum zai yi wannan kalma ko wannan fahimta, sai dai in bai da imani da Allah. Wanda bai imani da Allah ba haka zai iya, shaidan zai kwatanta mishi kafircin shi, zai nuna mishi haka. Amma imaninka yana nuna maka baka da yanci sai yadda Allah ke so da kai. Wannan shine ya raba ka da kafiri, ya raba ka da wanda bai da addini. Allah ya tabbatar da mu ga haka. Na'am.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Inna yawmal fasli, Allah ya ce lalle ranar rarrabewa, radda za a yi hukunci, kowa ya gane aikin da ya zo da shi. Wanda ya aiki mai kyau a cikin duniyan nan ya ga sakamakon shi, wanda ya yi mummunan aiki yake ganin yana da yanci ya yadda ya ga dama, shi ma ga sakamakon shi. Allah ya ce miqatuhum ko shine abin sanya ma lokaci gare su, shine wurin haɗuwa ajma'in gaba ɗaya, da masu kyautatawa da masu munanawa. Ranar alkiyamar ita ce ranar da za a haɗu, ita ce mai kuma.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Illa
إلا من رحم الله إنه هو العزيز
rahim. Yawma la yughni maulan, ranar da wani shugaba bai iya maganin komi, an maulan, daga wani mabiyi gare shi, bai iya magance mishi komi, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Wanda ke bi yana iya zama maula, wanda ake bi yana iya zama maula, domin minal wilaya ne, wato daga jibinta ne. Shi babba ya jibinci ƙaramin yana son shi, shi ma ƙaramin ya jibinci babba yana son shi, saboda haka shi ma maulan shi ne. Haka nan muka ɗauka duka manya ne, wani babba a cikin barna bai iya taimakon wani babba a cikin barna. An fahimta ko? Ba wani wanda ke ma wani magani a ranar nan illa man rahimallah, sai wanda Allah ya marahama. Shi ko Allah bai rahama ga kowa sai ga wanda ya mi, sai ga wanda ya bi shi. Wa rahmati wasi'at kulla shay.
وسعت كل شيء.
Fasa'aktubuha.
سأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا
La yu'minun. Haka Allah ya faɗa suratul A'raf. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah ya ce rahamata ta fi komai yawa. Duk abin da ka sani mai yawa, to rahama Allah ta fi shi yawa. Ga ta nan kamar Ga banza. Amma sai ce fasa'aktubuha lillazina yattaqun, amma zan wajabta ta, zan tabbatar da ita ga masu takawa. Wanda bai da takawa, komi yawan ta ba zai samu ba. Ga ta nan da yawa, hatta he komi yawa, amma fa Allah ya ce babu wanda zai samu sai ga masu takawa. Allazina yuqimuna as-sala, wanda suke tsaye da sallah. Ina mata, ina maza, ina yara, ina manya, mu tabbatar da takawa a rayuwarmu, mu kiyaye ibada ta sallah. Wa yu'tuna zakka, kuma yanzu suna ba da zakka. Wanda duk Allah ya ba dukiya, cikin dukiyar da ake ba da zakka, to ya tabbatar da in yana son rahama Allah ya hidda zakka. Wanda da yawa akwai wanda Allah ya ba su dukiya yau ba su zakka, kuma rukuni ce cikin arkanul Islam. Wani ya yarda da sallah da kyau, ya san in bai sallah kamar ba musulmi ba ne, amma zakka in bai bayar ba yana ganin kamar ya bar nafila ne. To nan ma akwai babban matsala da barazana ga imani. To sharaɗi ne Allah ya ce rahama shi ta komi yawa, amma ba zai bashe ta ba sai ga masu takawa, masu sallah, masu zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma waɗanda suke imani da ayoyinmu. Da muna jin abin da ayoyin ke faɗi. Me muhimmancin haɗuwar da muke yi muna sauraren Ƙur'ani? Dan mun yadda da shi. To yaddan mu da shi tana tare da aiki da shi. Saboda haka duk abin da Allah ya wajabta ka tabbatar da kayi shi, to sannan fa za ka samu rahama Allah. Saboda haka inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in, yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun. Ba wanda ya isa ya samu taimako illa man rahimallah, sai wanda Allah ya tausaya ma. Shi ko Allah ba zai tausaya ba sai ga wanda ya yarda da shi, ya bi abin da ya ce. Allah ka taimake mu da biyayya. Innahu huwal azizur rahim. Lalle Allah shine mabuwayi kuma shine mai rahama din. Saboda haka shi mai rahaman ne kuma ya gagari kowa. Allah ya taimake mu da biyayya gare shi. Na'am.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Subhanallah.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Dhuqu.
ذق إنك أنت
Azizul karim. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna shajaratar zakum, lalle itaciyan nan da ake kiranta azzaqum, hiya akhbasu shajarat fin nar, ita ce itaciya mafi muni wadda take sananna ce a cikin wuta akwai ta, to nan duniya ma akwai ta. Al-imam al-qasim ya ce hiya akhbasu shajaratin fil badiya al-ma'rufatu fil badiya, ita ce itaciyar da tafi kowace muni da hadari a daji. Muna da ita ko nan? Ina ganin kamar ba mu da ita. Eh, to ni ma ban dai santa da Hausan mu ba, amma a ƙara taya mu bincike ko za mu gano ta anan. A taya mu bincike, Allah ya sa mu dace. Tunda aka ce a badiya, yana yiwa a ƙauyukan mu akwai, yana yiwa kuma can ƙauyukan Larabawa ne. Saboda haka wannan itaciya da ita ce tafi kowace muni, tafi kowace haɗari, ba ta da daɗin mu'amala. To a cikin wuta ma akwai ta. A cikin Suratu Safat ko Allah ya ƙara bayanin ta ko qul adhalika khairun am shajaratu zaqum.
نزلا أم شجرة الزقوم؟
Na'am.
إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Fa innahum
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها
butun. Kaje da take azalika khairun nuzulan, shin ni'imar aljanna da Allah ya bayani kahin wannan wurin shine yafi am shajaratu zaqum, ko itaciyar nan da ake kira azzaqum? Allah ya ce inna ja'alnaha fitnatan lizzalimin. Allah ya ce mun sanya ta dan fitina da bala'i ga azzalumai, su ne kafirai. Ya ce innaha shajaratun Takhruju fi aslil jahim. Ita zaqum in baka santa ba, wata itaciya ce da ke hitowa cikin can tushen jahannama. Cikin jahannama take fitowa ta rayu. Allah ya sawaka. To kaga suna ne yayi kama, ko da akwai ta a nan duniya, suna ne yayi kama, amma ta jahannama can take hitowa, sun bambanta. Takhruju fi aslil jahim dal'uha, kuma wato gundanta, wato kamar rassanta ko dumbujen da take bayarwa na abinci na 'ya'yan itacenta, ka annahu ru'usu shayaɗin, kamar kan shaidanu aljannu ne. To ya kan aljani yake? Allah ɗaya sai yadda yake. Amma dai da ji cewa mugun abu ne, ko mu dai ga kwatantawa da ake yi, ai za a ce ji kan shi kamar kan aljani, ana nufin babu kyau gani, babu kyan misali. To saboda haka Allah yana nuna haɗarinta da muninta, ta zama kamar kano aljannu. Allah ya sawaƙe. Ɗal'uha ka annahu ru'usu shayaɗin fa innahum, lalle su kafirai da ba su yi imani da Allah ba, la'akiluna minha, sai sun cita, sai sun cita a cikin wuta. To abin da ya hito cikin jahannama, iccen da ya hito cikin jahannama ya girma ya yi ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan kamar kanun shaidanun aljannu, a ce kun mutum sai ya ci shi. Allah ya sauwaƙe. Ka san akwai bala'i, abun babu kyau, abun babu buƙata gaba ɗaya. Allah ya kare mu. Kuma in aka cin ba ɗanɗanawa za a yi ba. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albudun, kuma sai sun cika ciki fam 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 da ita. Allah shi kare mu. To shine yake cewa a nan, inna shajaratar zaqum, lalle itaciyar zaqum, da'amul athim, abincin mai zunubi ce. Wanda ya je da da'a ga Allah ba zai ci ba. Don Allah kana son ka ci? Ni dai ban so, wallahi ban so. Ya sakatare, ya malam? To wanda duk bai so ya bar zunubi kawai. Da'amul athim, abincin mai zunubi ne. Yan ce al'ithim, zunubi, ya ƙunshi kafirci, ya ƙunshi bid'a, ya ƙunshi kaba'irar zunub. Duka zunubi dai abin da Allah ya haramta ya shiga ciki. Saboda haka abun ya yi umumi. Allah shi kare mu daga kowane zunubi. Abinda kake na zunubi ma tun da wuri ka tuba, in dai baka son ka ci ta, ka ci ka ciki da ita. Allah ya kare mu. To ya sai Allah ya ce me?
كالمهل يغلي في البطون.
Ka san can an kwatanta ta kamar kanu aljannu ko? To nan kuma sai ce kalmuhuli, kamar dallakin mai, wato wajen zafinta. Ka san abu yana yiwa gashi ƙato, amma kuma yana da sanyi ko yana da zahi. To wajen zafinta da haɗarin raɗaɗin zafin, kamar dallakin mai, mai da aka soya ya soye soye zafi. To in aka je ga dallakin nan da ya tattara da saman da can ƙasa, ina ya fi zafi? Can dallakin shi ya fi zafi. To haka zafinta yake. Ya gali fil budun, yana tafarfasa a cikin cikan na. Kaje can an ce za su cika ciki da shi, to nan kuma sai aka ce zai tafarfasa a cikin cikin kuma, can can cikin cikin, ga ciki, ga abun kuma cike da ciki. Kai, Allah shi kare mu. Allah hushinka azabarka ba ta da kyau. To wanda ya ji haka ana son ya tsorata, ya yi fakin ɗin zunubi kawai ya aje, kawai ka bi Allah. Allah ka taimake mu. Sai a yawata istighfari, ana tuba, domin zunubi ba a iya rabuwa da shi duka. To amma tuba na goge shi, da nadama da shirin kuma za a bari, ba za a sake ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
كغلي الحميم.
Na'am. Khuzuhu fa'atiluhu.
فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Subhanallah, mutum na cikin ɗanɗanar yana cin zaƙum, ga ta dai ba kyan gani, ba daɗin taɓi, ga ta cika ciki, tana ta farfasa a cikin ciki. Sai Allah ya ce mala'iku ku kama shi, ba za a ba shi dama ɗan sarara ba. Khuzuhu, sai ya ce ku kama shi, fa'atiluhu, ku tunkuɗa shi, ila sawa'il jahim, ku kai can tsakiyar wutar jahim. Akwai can tsakiyar wuta a jefa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma inna na'udhu bika min ghadabika wa iqabik. Allah muna tsoron, muna neman tsarin ka daga hushinka da azabarka. Dan Allah zaqumu ɗin nan bata isa ba, ta isa bala'i. Amma kuma sai Allah ce ku kama shi ku kai shi tsakiyar jahannama. Na'am. Thumma subbu.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Sannan ku zubo ta kan shi Daga wata irin azaba kuma ta ruwan zafi masu tsananin zafi. To jama'a, ina sauƙi yake ga wannan bawan Allah? Cikin shi bala'i, kuma an ɗauki gangar jikin gaba ɗaya an kai tsakiyar jahim, sannan kuma ana mai wanka da ruwan zafi, wato ana son ko'ina ba daɗi. Sai Allah ya ce mi?
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Wayancan ba su ishe shi bala'i ba, sun isa. So sai kuma a yi mishi bakan magana, sai a ce mishi zuku, ga ya can kace kace da wannan bala'i, sai a ce mishi to ɗanɗana, ɗanɗana. Ba batun ka yi hankuri ba ne, ba batun nan gaba za ka ji sauƙi ba ne, a'a, ɗanɗana. Kuma wannan bai ishe shi ba, sai Allah ya ce kuma sai a ce mishi innaka antal aziz alkarim. Ai ka san kai ne ran kashe daɗe, ai ka san kai ne sabbe ne, ci gaba da ɗanɗana. Eh, ka san kai ne oga. Can inda ka hito ba oga ake ce maka ba, kana ta zunubi, kana ta barna, ba kai ne ake sare ma ba, ba kai ne ake faɗuwa ana gaishe ka ba, ba kai ne, ba kai ne, ba kai ne, ba kai ne. To ga shi zaƙo mu an kawo mana shi. A'a, to wannan ba ai shine ake sa a gidaje ko? To kuma shajara aka ce. To mun gani, Allah ya saka da alheri, a nuna mutane. To kaga a cikin browsing gashi nan an nuna misalin da aka bayar, ko ina nashi kaya ne, ko ina kaya ne, Allah ya sauke. To saboda haka sai a ce mishi ɗanɗana. Wai da aka ce ɗanɗana, ai ya ishe shi bala'i, kuma sai aka yi mishi wani mugun isgilanci, ai kai ne babba. To saboda haka ina manyan da ba su da gaskiya, ina manyan da ba su bin Allah, su ne za a yi ma wannan bakan magana. Kaga magana yanzu nan talaka maganan ma ta fi ƙarfin shi, an wuce shi. Saboda haka duk yadda kake ji da kanka, ka bi Allah kawai, shine mafita. Allah taimake mu. To lokaci yayi ko? To muka dawo gobe insha Allah sai mu tashi innal muttaqina fi maqamin amin. A akwai sauran aya guda.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Zai a ce mishi kuma ai wannan shine abin da kake shakka, kake musu, ana gaya ma kana cewa ba matsala, ba matsala, to ga matsalan nan. To saboda haka mun kwana ƙarshen musiban masu musiba, za mu tashi in Allah ya so innal muttaqina. Dan ku dan cika muna mana innal muttaqina fi maqamin ko amin. Masu takawa suna cikin wani irin wurin zama mai daɗi. Ku kwana nan.